Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Idan kunne ya ji, kashi na 6. To jama'a, su wane ne suka zo da kayan girki? Dole ne ku warware kayan ku ku ɗora mana girki mu ci mu ƙoshi, kana mu kama hanyar tafiya. Dan tafiyar da ke gabanmu ba 'yar kaɗan ba ce, saboda aƙalla za mu shafe kusan awa 3 zuwa 4 muna tafiya a ƙafa kafin mu samu garin da za mu yada zango. Ƙauyen Kwadage. To iya, ni na fito, zan wuce can gidan su Murjanatin. Haro ne mai faɗa haka bayan ya fito daga sashen nasu. Zo nan ka zauna. Mahaifiyarsa ce mai faɗar haka yayin da take nuna masa tabarma da hannu. Har ya kai bakin ƙofa ya dawo ya zauna kamar yadda ta umarce shi. Iya gani. Abin da ya faɗa kenan a taƙaice. Gyara murya ta gami da gyara zama. Miƙo mini wannan takardar da ke hannunka. Da kamar zai yi mata musu, amma ganin yau fuskar ta babu wasa ya sha jinin jikinsa ya miƙa mata. Yanzu Haro, da hankalinka da tunaninka za ka yi wannan aika-aikar? To in ko haka ne, ina ilimin naka da hankalinka suka tafi? Ina ce lokacin da kake koya mana karatu, ka taɓa ce min duk duniya babu halal ɗin da Allah ya halarta wanda kuma yake fushi da shi idan an yi shi, face saki. Ko ka manta sanda ka taɓa ce min idan aka yi saki, tsabar fushin da Ubangiji yake har al'arshi girgiza take yi. Haba Haro, da iliminka kar ka mai da kanka jahili mana. Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka, a hankali komai zai wuce. Yanzu kana cikin fushi ne, shi yasa kake yunƙurin yin wannan aika-aikar. Kuma ka san fushi mabuɗi ne na dukkanin sharri. Haba Haruna, a dinga yi ana haƙuri mana, duka rayuwar duniyar guda nawa take. Ni na san duk inda Murjanatu ta tafi, to da ƙafarta za ta dawo. Domin bari ai ba shegiya bace da ubanta, wanda kuma ya ƙi jin bari, to kuwa zai ji hoho. Nasihar mahaifiyar tasa ta ratsa masa jiki, nan take ya fasa aiwatar da abin da ya yi niyya, amma fa ya ƙudure a cikin ransa, muddin ya dawo daga Legas kuma kasuwanci ya karɓe shi, to sabuwar amarya dalleliya zai ɓaro a leda. Gidan su Murja. Bai tarar da kowa a gidan su Murjanatin ba sai mahaifiyarta. Ita ma sallar isha'i ya samu tana yi. Sai da ya jira ta idar da sallar kana suka samu damar gaisawa. Lafiya dai Haru? Wallahi lafiya ƙalau inna. Dama labarin Murjanatu ne aka samu. Baiwar Allah, da fara'arta cikin zumuɗi take tambayarsa. Ina aka samu labarin nata ɗan nan? Tana ina yanzu? A raye ko a mace? Mu je ka kai ni gurinta don Allah. Kusan a ruɗe take furta waɗannan kalaman. Nan take ya kwashe duk yadda suka yi da Huwaila ya faɗa mata. Hannu ta aza bisa kai ta rushe da kuka. Shi dai da ya ga yayi lallashin yayi rarrashin amma ta ƙi yin shiru, ya ja tsimman takalmansa ya ƙara gaba, domin ba zai iya jurar ganin hawayen tsohuwar ba. Don tausayi take ba shi matuƙa. Dab da magariba muka kammala girkin namu muka ci muka yi hani'a. Duk da haka ma wai cikin sauri muka yi shi saboda gagarumar tafiyar da ke gabanmu. Kowa ya ɗauki ‘yan kayansa ya ɗora a ka, ni ma dai nawa kayan a kai na ɗauke su. Na riƙe hannun Hamza muka kama hanya. Tafiya muke ba ji ba gani, amma ko alamar gari ba mu hango ba. Ga hanyar ko kaɗan ba daɗin bi ne da ita ba saboda yawan sahara. Dan tsabar yawan yashin ma har ƙafafuwanmu nutsewa suke yi. Shi yasa idan muka zo inda yashin ya fi yawa nake goya Hamza. Duk da kuwa yanzu ya wuce goyo, saboda aƙalla yanzu Hamza zai kai shekara 3 har da kusan wata 1. Jikinmu duk ya yi ƙura, mun yi buɗu-buɗu da mu kamar an tono mu daga rami. Wani lokacin ma idan iskar ta hura ƙasar har cikin idanuwanmu take faɗawa. Tafiya muke ta faman yi tun ɗazu, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sai dai idan muka gaji mu samu wuri mu zauna mu ɗan sha ruwa, kana mu ƙara gaba kuma. Tun Hamza na kukan gajiya ina lallashin shi, har ta kai ga na kasa rarrashin nasa ma. Domin nima a zahirin gaskiya neman mai rarrashin nawa nake yi. Kai jama'a, ni dai wallahi na kusan mutuwa. Don Allah ku taimaka ku tsaya mu ɗan huta. Magana nake ina murza idanuwa na saboda wata uwar ƙasa da iska ya huro ta faɗa mana a cikin idan. Ba za ki mutu ba yarinya, insha Allahu sai kin ga Sudan da idanuwanki. Don haka idan ma za ki ware ki yi tafiya gara ki ware, kin ji ko? Wannan matar ce mai faɗan haka, wadda ɗazu ta bamu labarin ta taɓa bin wannan hanyar. Ban mayar mata da amsa ba, sai ma juyawa da ne gurin babata a ruɗe. Baba, wai kin ji ba mu kusan zuwa ba. Don Allah baba, tun da tafiyan nan tamu da saura, ki ɗan goya min yaron nan mana. Wallahi na gaji, ji nake bayana kamar zai ɓalle, ƙafafuwana kuma kamar za su tsinke. Na faɗa yayin da nake kwanto Hamza daga bayan na wanda ya langaɓe kamar matacce. Dakatar da ni ta yi ta hanyar ɗaga min hannu.
A'a Murjanatu, bar shi kar ma ki wahalar kwanto shi. Don ke ma kin san sarai ba lafiyar ƙirji ne da ni sosai ba. Ta faɗa cikin kasalalliyar murya mai nuna alamun gajiya. Bisa kafaɗata na ɗora shi muka ci gaba da tafiya, amma hawaye bai daina bin fuskata ba. Da dai na ga babu sarki sai Allah, zama ne a ƙasa dirshan na saka musu kuka. Ni wallahi Allah na gaji, daga nan babu inda zan iya matsawa. Ni na gaji, ku mai da ni gida, na rantse da Allah na fasa zuwa Sudan ɗin, na haƙura talaucin ya kashe ni. Kai ku ji mu da yarinya, da mu muka ce ki biyo mu? Kuma da kike wasu surutai marasa ma'ana ke kaɗai ce mai rai a nan gurin da za ki ishe mu da raki? Ko an gaya miki mu ma ba mu san zafin jikinmu ba ne? To tun wuri in ma za ki ware ki ware, in kuma ba za ki tashi ba mu yi tafiyar mu mu barki, kamar yadda waɗancan su ma suka yi gaba suka bar mu a nan tsaye muna ɓata lokacin mu a kanki. Ta faɗa tare da nuna mana ayarin waɗanda suka yi gaba abinsu ko kallon arziki ma ban ishe su ba sanda na faɗi. Da mutanen da ke kan nawa a tsaye ba su fi su biyar ba. Da dai na lura su ma za su iya tafiya su banna a wannan ƙungurmin dajin ni kaɗai, nan take na goge hawaye na, na ƙara goya Hamza, sannan na saɓi ƙullin kayana na bi su jiki a sanyaye. Amma har ga Allah yau dai na yi nadamar biyowa ta wannan hanyar Sudan ɗin. Gashi kuma mun riga mun yi nisa, nisan da ba zan iya komawa gida ba. Tunda masana hanyar suna cewa da mun iso Lifahir sai Tahir, daga Tahir kuma sai Khartoum, wato babban birnin Sudan. Can cikin dare muka samu gaɓar wannan uwar Saharan, muka iso wata rumfa an shimfiɗa tabarma a ƙasanta. Ga dukkan alamu irinmu masu yada zango ne suka yi wannan rumfar don huta gajiya. Rumfar muka shiga muka sassauke kayanmu, mu ma muka zauna domin hutawa. A cikin kayan namu dama akwai itace da dukkanin kayan abinci saboda tsammanin irin wannan riska. Nan take manyan mata suka ware kaya suka hau girki ba ji ba gani. Kafin ka ce meye har sun gama dafa mana da fadukan shinkafa komai babu a ciki. Haka nan muka sassankame ta. Allah sarki Hamza. Ina ta jijjiga shi bai tashi ba, amma yana ƙyalla ido ya hango abinci nan take ya watsake. Haka muka yi ta cin abincin nan hannu baka hannu akushi har muka cinye tas muka sha ruwa. Sai a wannan lokacin ne na samu nutsuwar ganin yadda dukkanmu muka yi buɗu-buɗu kamar an tono mu a rami. Hamza kuwa tsaba ƙurar da muka sha ƙasa har tsakiyar kansa ta shishiga. To jama'a, yanzu tun da mun ci mun ƙoshi sai kuma mu kwanta kafin garin Allah ya waye mu ƙarasa Lifahir, domin a nan ne muke saka ran za mu samu motar garin Tahir. Cewar wannan matar kenan wadda ta ce ta taɓa bin wannan hanyar. Haba iya, wai kina nufin a cikin wannan ƙungurmin dajin za mu kwana? Gaskiya ni tsoro nake ji wallahi. Gara dai mu ɗan ƙara gaba ko Allah zai sa mu samu gari a kusa. Ka ji yarinya, sai ka ce ba ita ce wacce ta yi wa mutane zaune a hanya tana ta rintuma kuka ba. Ke da kika ce kin gaji, tunda an zo gurin hutu ba sai ki huta ba? To idan tafiyar zaki ai ga fili ga mai doki, mu ba mu hana ki sukuwa ba. Faɗar wata mata kenan mai goyon jariri yayin da jaririn nata ke ta faman tsandara kuka, ita ko sai faman jijjiga shi take yi. Kuma fa haka ne, sai yanzu na tuna da uwar gajiyar da nake tattare da ita. Ina ganin na ci abinci ne nake jin ɗan ƙwari-ƙwari a jikin nawa. Ko ba komai ni ma zan so Hamza ya kwanta shi ma ya ɗan huce gajiyar da ke tare da shi. Tunda kafin mu zo nan wani lokacin idan na gaji da goyonsa sauke shi nake yi, shi ma ya ɗan taka da ƙafarsa. Sai in bayan ya gaji ne nake sake goya shi. A wannan dajin muka kwakwanta muka ɗan taɓa bacci sama-sama tunda ba na ce mun yi bacci mai daɗi ba har asuba ta yi. Muka yi alwala muka gabatar da sallah kana muka kama haramar tafiya. A'a, ya na ga kuna ta faman ɗaukar kaya haka? Nan fa ake barin kaya sai idan mun isa Tahir ne sannan za mu samu masu amalanke su biyo mu su zo su ɗaukar mana kayan mu ba su lada. Anya baiwa Allah, wannan hanyar da kika ɗora muku wa mai ɓullewa ce? Baba Habiba ce take faɗin haka yayin da ta riƙe haɓarta da hannunta alamun shakku. Dariya ta kana ta ce, Kar ku damu, insha Allahu babu abin da zai samu kayanku. Saboda barin nasu a nan shine ya fi mana alkhairi. Tunda yanzu da mun ƙara gaba kaɗan hukuma za mu tarar, kuma ire-irenmu suke kamawa. Amma kun ga idan ba su gan mu da kaya ba, ai ba za su tsammaci mu matafiya ba ne ko? Amma wadda ta ga za ta tafi da kayanta ni ban hana ta ba, ni dai nawa a nan zan bar su. Da jin wannan bayani nata duk sai jikinmu ya sanyi, muka aje kayan namu muka ɗau hanya. Wannan karan tafiyar da muka yi a ƙafa bata fita awa 2 ba muka sami isowa garin Lifahir, inda muke sa ran za mu samu motar Tahir garin Nafasa kenan. Lifahir ba wani babban gari ba ne can sosai, asali ma na iya cewa ba gari ba ne, domin a iya gani na dai a inda muke yanzu ban ga gida ko ɗaya ba a gurin, sai dai motoci, alamar dai kamar tasha ce kawai aka yi a gurin. Amma mai yiwuwa akwai gidajen a gaba don ba mu shiga cikin garin sosai ba ne.
Ina na Tahir, ina na Tahir. Abin da kwandastan mota yake ta faman maimaitawa kenan kamar an bashi haddar karatu, sai dai a harshen Larabci yake faɗa. Kun gama alhamdulillahi ga motar Tahir ɗin can mun samu ba sai mun sha wata wahala ba. Cewar matan nan wadda ta san hanya tare da nuna mana wata. Wata zungureriyar mota ta nuna mana mai kama da jirgi, wacce akalla za ta iya cin kamar mutum 50. Yanzu bai wa Allah kamar daga nan zuwa Tahir ɗin za mu yi kamar awa nawa kenan kamun mu isa. Faɗan wata jibgegiyar mata kenan a cikinmu wacce ke faman nishi sama-sama alamun gajiya sosai a tattare da ita. Dariya ta kana ta mayar mata da amsa. Ai gara ma ki ƙara shiri sosai domin mu da isa garin Tahir ina ga sai gobe, goben ma ba da safe ba. Shi yasa yanzu kamata ya mu ɗan zagaya cikin tashan nan, mu ɗan sayi abin taɓawa wanda ba zai saurin lalacewa ba har mu isa saboda halin tafiya, musamman ma ku masu yara. Ta faɗa tare da kallon inda muke mu masu goyo. Tun daga Murjanan kuma ita ce ƙarama a cikinmu, ai ba ma ɗunguma mu duka mu je siyan abu ba ko? Ni ina ganin kawai mu haɗa mata kuɗi ga wani shago can sai ta je ta siyo mana 'yan kayan toye-toye da ruwa ko kuma ɗan soɓo haka, ko ya kuka ce? Tuni duk suka amince da wannan shawara ta babata. Kowa ya kawo 'yan canjinsa suka har haɗo mini nima na haɗa da nawa, na nufi shagon domin na siyo mana abin da muke buƙata. Ishtik ba, me za a baki? Abin da mai shagon ya faɗa kenan da harshen Larabci. Dibi-dibi na fara yi domin ban fahimci abin da yake son faɗa mini ba. Ba kuma wai dan ban iya Larabcin ba ne, a'a, ni Larabci na na tina na iya, shi kuma Larabcin nan ina ga na Sudan ne. Wani kyakkyawan saurayi na hango wanda tun da zan shigo shagon na gan shi can a zaune a dogon benci yana cin biskit yana korawa da lemon kwali. Ga dukkan alamu yana lura da duk abin da yake faruwa tsakanina da mai shagon. Daga can na ga ya taso ya tunkaro inda muke. Allah sarki baiwa Allah, Allah ba kya jin Larabci ne. Eh wallahi, dan Allah zo ka taimaka min ka faɗa masa abin da nake buƙata. Babu komai, ai taimako lada ne da shi, musamman ma taimakon mace kyakkyawa irin ki. Murmushi ne, domin tabbas na ji daɗin wannan yabo da ya mini. Bayan na gama sayayyan ne na fiddo da kuɗi da niyyar na bawa mai shagon. Bar kuɗinki kyakkyawa, na riga na biya. Domin kamar ki bai cancanci a ce tana biyan kuɗi idan ta yi siyayya ba. Nan ma dai murmushin nai domin wani farin ciki nake ji yana ratsa zuciyata idan ya kira ni kyakkyawa wanda ban san dalilinsa ba. Dan tabbas na san ni kyakkyawa ce, amma ko da wasa Haro bai taɓa kirana da suna kyakkyawa ba. Dukawa ne da nufin na ɗauki kayan, ya yi saurin riga ni ya ɗauka tare da ɗorawa a kansa. A'a malam ya haka kuma, shishigin naka fa yana nema yayi yawa. Laifi ne dan na ɗauka wa kyakkyawa irin ki kaya? Ya faɗa yana kashe mini ido ɗaya. A'a ba laifi ba ne, amma dai ka bar shi kawai zan ɗauka da kaina. Na gode da ɗawainiyar ta isa haka nan. Bai kula ni ba sai ma riƙo hannun Hamza da ya yi. Abokina meye sunanka? Sunana Hamza. Hamza za ka yi abota da ni? Eh, yaron ya faɗa tare da ɗaga mishi kai alamar amsawa. Da dai na lura za su ɓata mini lokaci tafiya ta ne na ba su a gurin. Amma ba na yin sauri sosai don kan na ɓace musu su kasa hango ni. A'a Murjanatu, ya aka yi na ganki hannu ba komai, ko biki samu ba ne? Ina kuma kika baro Hamza? Tambayoyi kusan guda uku baba ta jero mini yayin da ta ganni ni kaɗai zikau. Kafin na bata amsa ta na har sun ƙaraso. Sallama ya musu, kana cikin ladabi ya duka ya gaishe da su su duka. Cikin shakku da kuma mamaki fal a fuskokinsa suke amsa masa. Miƙo mini kayan yayi tare da yi min sallama ya tafi abinsa. Amma ga mamaki na motar da muke niyyar shiga ita na ga wannan saurayin ya shiga. Ga dukkan alamu ina ga shi ma Tahir ɗin yake son tafiya. Mu ma cikin sauri muka gama cin biredin da na siyo mana da lemo muka isa inda motar take. Muka biya kuɗin mu muka shiga muna jiran ta ida cika mu gan mu a Tahir. Abokina zo nan mana kusa da ni ka zauna ko har abotar tamu ta warware ni. Ya faɗa tare da miƙo wa Hamza hannu alamun ya je gunsa. Juyawar da zan yi, aiko na ga wannan kyakkyawan saurayin mai arhar murmushi yana zaune a kujerar da ke bayana. Yana ko ta faman murmushin nasa kamar yadda ya saba. Shi ko Hamza da murnarsa ya zagaya inda abokin nasa yake, ya yi ɗare-ɗare a bisa ƙafafuwansa suna ta hira abinsu. Da yake Hamza akwai shegen surutu idan ya samu sarari. Sai da muka ɓata kusan awa guda a tashar nan kamun motar tamu ta samu cika muka kama hanya. Ba ji ba gani tafiya muke babu ƙaƙƙautawa. Sallah ce kawai ke tsaida mu. Mu da muka baro Lifahir tun safe ba mu muka sami isowa Tahir ba sai washe gari wajen ƙarfe 12 na rana. Garin Tahir. Shi ma dai babban gari ne ba laifi kamar sauran. Na iya cewa ma duk ya fi sauran garuruwan da muka yada zango girma da kuma cikowar mutane.
Ba dan ma na ji masana hanya suna cewa daga nan sai Sudan ɗin ba, da idan suka bar ni sai na iya cewa nan ne Sudan ɗin. Sassaukowa muka yi a motar, kowa ya kama gabansa. Sai iya mu da muka taho tare muka yi ayari guri guda muna neman motar da za ta kai mu zango. Nura ne ya je taro mana motar da za ta kai mu cikin gari, kamar yadda na ji ya faɗa wa Hamza sunan nasa a cikin mota. Babban mota ce wacce za ta iya kwashe mu mu duka. Suka yi ciniki da Nura ya zo ya faɗa mana, mu kuma muka harhaɗa kuɗin muka bashi ya je ya kai wa mai motar. Sai dai me, lokacin da su Baba suke ta shiga motar, a daidai wannan lokacin ne Hamza ya ce mini zai sha ruwa. Sauke jakata ne da nufin in ɗauko masa ruwan. Kafin na basa ruwan ne na ji carab an riƙe mini hijabi daga bayana. Juya wannan da zan yi kawai sai muka ido huɗu da 'yan sanda. Na gane 'yan sanda ne ta irin kayan da suke sanye a jikinsu. Kuma dama tun muna Tina mun samu labarin ana yin kame a garin Tahir ɗin, kamar dai yadda ake yin kame a ƙasar Saudiyya. Juyowa ne da nufin ko ɗaga murya na yi saboda su babu su san halin da nake ciki. Amma ga mamaki na sai na ga gurin wayan babu su babu alamar su. Ni ina kuka, Hamza yana kuka, da ni da shi babu mai lallashin wani. Amma saboda rashin tausayi da rashin imani irin nasu, a haka suka tasa ƙeyar mu har ofishinsu na 'yan sanda. Fin Raha, ina za ki tafi? Abin da babban su ya faɗa kenan bayan an gabatar da ni a gurinsu. Ban ce komai ba saboda ban ji abin da ya faɗa ɗin ba. Kusan sau uku yana maimaita mini wannan tambayar, amma ko uffan ban ce musu ba. Sai ma hawaye da ke bin fuskata na rashin sanin takamaiman inda rayuwata ta dosa. Saboda na sha jin ana cewa 'yan sanda iyayen sharri ne, shi yasa ban san abin da ka iya zuwa ya dawo ba. Da dai ya fahimci ban gane abin da yake nufi ba, sai ya yi mini ta kurame. Ni ma da kwatance nake mayar masa da amsa. Juyawa ya gurin wanda suka kawo ni suka tattauna wasu maganganu da bana fahimta abin da suke cewa saboda duk da Larabci suke yin maganar tasu. Kwantsama min tsawa ɗaya daga cikin su yayi, kana yi min alamu da na miƙe na biyo shi. Jikina na kyarma na miƙe, Hamza kuma na biye da ni, muka bi bayansa har zuwa wani babban guri inda mata da yawa suke ciki. Kowace ta yi firi-firi da ita kamar an ƙwato ta daga bakin kura. Ni ma tulla ne a cikinsu, kana ya mayar da ƙofar ya rufe da wani ƙaton kwaɗo. A ruɗe na nufi gun matan nan da na tara a gurin ina tambayar su. Don Allah bayan Allah, ina ne nan gurin, kuma mene suka kawo ni nan suka rufe? Idan dutse ya tanka ni, to ita ma matar da nake wa magana ta tanka. Ido kawai ta bi ni da shi. Nan take lamarin ya ƙara bani tsoro. Can na hango wasu matan Hausawa su biyu a gefe suna ta hira tsakaninsu suna dariya, kamar dai ba su da wata matsala da ke damunsu a duniya. Don Allah bayan Allah, mene suka kawo ni nan suka rufe? Na faɗa yayin da nake shashshekar kuka ina fatar majina. Dariya na ga suna ta faman yi su duka biyun har da ƙyaƙyatawa. Can dai ‘yar farar wadda nake tsammanin za ta yi shekaru 30 a duniya ko ma sama da haka, ta tsagaita da dariyar tata ta dube ni. Amma dai ke baƙuwa ce a garin nan ko? Kukan da nake bai sa na iya bata amsa ba, sai ɗaga mata kai da na alamar amsawa. Nan ma dariya suka ƙara yi. To ai malama mai idanun kuka, nan ba sai mutum ya yi wani abu ake kawo sa ba. In dai suka fito kamansu suka haɗu da kai kawai kama ka suke yi. Saboda ba sa son irin mu baƙi masu wucewa Sudan su cika musu gari. Cikin kiɗima na sake dubanta. Yanzu kina nufin a nan za mu ci gaba da zama kenan ko kuwa ƙasar mu za su mayar da mu? To ai ko idan suna kame kamar Saudiyya, lallai za su iya mai da ku ƙasar ku Murjanatu. Abokanan hira. Anya Murjanatu za ta samu ƙarasa Sudan ɗin nan kuwa? To ga ta dai an kama ta a Tahir har ta tafi Sijin. Shin ƙasarta za su dawo da ita ko kuwa za ta samu tsallakawa ƙasar Sudan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.